Lillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta 13 daidai a cikin watan Ramadan mai albarka, shekara ta 1441. To za mu tashi kan aya ta 203. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kafin nan ina tambayoyin mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Mai tambaya ta farko Muhammad Salisu Lukman ya ce, assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Shin mace idan jini ya ɗauke mata da safe za ta kame bakinta ne ko za ta kai azumi?
Idan mace Allah ya kaddara jini ya ɗauke mata da safe, in ka ce da safe bayan ta riga ta waye gari ta yi asubanci da azumin Ramadan, ko kuma a'a tana cikin dai jinin, to sai ɗauke mata da safe. To raguwan ranakun kaga babu azumi a kanta, domin tana cikin jini kuma ya ɗauke mata kafin rana ta faɗi. Da haka abin da ya fi kamata gare ta nan, ya halatta ta ci abinci, dalili babu azumi a kanta ai. To amma dai zai fi kyau inda za ta yi imsaki, ta kame baki saboda gudun kar ta karya zukatan masu azumi ana gani tana cin abinci rana tsaka, ba zai dace ba da ɗabi'u na kirki na mumini. Amma ba ka cewa dole ta yi azumi, tunda ba ta waye gari da azumin ba, ta waye gari da jinin al'ada na jinin ya ɗauke mata ne rana tsaka misali. Saboda hika hikimar yin azumin babu ita hikimar. Saboda kamar da na faɗa, in ta ci abincinta a gefe a keɓe to shikenan, amma kar ta ci jama'a na kallo. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Inda za ta yi imsaki kamar da na faɗa, to la Allah zai kasance mafi alkhairi gare ta. Na'am.
Mai tambaya ta gaba Aliyu Bage, ban sani ba ko na karanta sunan da.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya halatta a fitar da zakka daga saving na cooperative society?
Cooperative society shine misali kamar ƙungiyoyin gamayyar haɗin kai. Kawo kuɗinka in kawo nawa, kowa da kason shi. A yanayi irin wannan inda za ka ce corporate ne, haɗuwa aka yi. Ito ai akwai mallaka da ake kirwa almalakiya alkhassa, individual ownership. Kowa zai fitar ne gwargwadon abin da yake da shi. Misali, kaddara wani ya ba da 50,000, wani 50,000, suka tara mutum 10 suka tara 50,000 50,000. Ya kai miliyan 1? Eh, dubu ɗari nawa kenan? 500,000. To kaddara sai aka ce mutum 20 ne suka tara 50,000 50,000. A ga miliyan 1 kenan? To mu ce mutum 25, kaga duk sun kai miliyan 1 da wajen 500,000. To wannan ne mablagin ya isa zakka. An gane? To amma kowannensu a matsayinsa na shi kaɗai ai mallakansa ne. Domin idan ya ce to ni na ma janye kasona daga cikin haɗakar bana yi, zakka ta samu gibi. An gane? Saboda haka kuma ɗaya na iya mutuwa nan take. Sai idan dukiyar ta kai a fidda mata zakka ne za a fitar. A taƙaice dai ba za a ce za a fidda zakka bisa la'akari da dukiyar haɗaka ba, sai dai a yi la'akari da mallakar kowane mutum ɗaiɗai shi. Ni kuɗina ya kai miliyan 1 zan fidda zakka, kai ma naka. An gane? Amma idan duk haɗakar gaba ɗaya sun kai a fidda zakka, sai wani ce to Allah mu wakilta ka je ka fidda mana zakka a matsayin mu na cooperative, amma dai kowa ya san shi kansa ne ya yi wa. Da fata an fahimci bayana da kyau. To nan ne zaka ce fidda zakka. Amma ba haka ba, abin da ya shafi dukiyar haɗaka, kowa da mallakar kuɗinsa, kuma kowa zai iya janyewa lokacin da yake so daga wannan haɗakar. Sannan wani zai iya mutuwa ya ce a fidda masa kuɗin. Saboda haka kowa shi zai fidda zakka a karan kansa. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Mai takarda ta gaba kusan tambayoyi ne guda biyu, zan haɗe su wuri guda. Shi na farko yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara tabbatar da malam da aramma akan sunna.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Ya ce shi matashi ne, ya haddace Alƙur'ani tun yana shekara 17.
Masha Allah.
Yanzu ya yi zurfi a karatun soro da na jami'a.
Zarakallahu tawfiqa.
Yanda ake kawo ayoyin Ƙur'ani da surori da lambobinsu, haka hadisai ma, ya ce abin yana faranta masa rai. Ya ce to wani hanyoyi zai bi shi ma don ya kai zuwa ga wannan matsayi?
To ai ka gama samun mai wahala din, inda har ka samu haddace littafin Allah, to ta gaban ta ce me?
Ta so ce wannan ita kuma ya ce dan Allah waɗanne hanyoyi zai bi domin ƙarfin ƙwaƙwalwa da kuma samun ƙarfin hadda?
To dangane da ɗan uwa na farko, Da irin baiwar da Allah ya yi mai da yanda kuma yana samun tagomashi a karatunsa na jami'a da na sauro. Ina taya ka murna da farin ciki, sai dai zan gaya maka irin abin da aka ce Al'imamu Malik ya gaya ma Imamu Shafi'i, Allah ramshe su gaba ɗaya. Ya ce da shi, yaro ya sunan ka? Ce Muhammad bin Idris. Ya ce to ina ganin haske tare da kai, ko da kai ban ganka ba tukun. Sai ce kar ka yadda wannan hasken na Ubangiji ka gusar da shi da sabon Allah. To babbar maganar da zan maka kenan, wannan ni'ima da Allah ya maka na haddace littafin Allah da kuma tagomashi da kace kake samu a cikin karatu, yi ƙoƙari ka ƙara gode ma Allah kan wannan ni'ima. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi la shadid. Amma dangane da kake cewa nakan janyo aya na faɗi lambar aya da lambar hadisi, wannan kuma wani juhud ne fardi, sa ɗora ma kai ne kawai, ai ba dole ba ne. Amma da yake kowane hadisi dama da lambarsa, kowace aya da lamba ta, wannan ƙwarai ƙarin alkhairi ne saboda sauƙaƙa mutum kaiwa ga abin da aka bashi na 'yar manuniya. Saboda suka ce duk wanda ya maka ishara zuwa ga masdari ya hutar da kai. Wai man asnadaka faqad hammalaka, man asnadaka faqad hammalaka, duk wanda ya maka isnadi tare da hadisi ake nufi. Ito amma duk ɗaya ne ai, wanda ya maka ishara zuwa ga inda na ɗauko kaza ya riga ɗora maka nauyi, sai ka je ka binciko. Hanyar da ake bi shine kawai ka ɗora ma kanka, zaka iya kawai in kana so. Kuma da yake wani dalili ya samu mun yi zaman kudu, to mun samu kanmu a wani yanayi a baya wajejen 1986, 87, 88 a kudancin Najeriya, a irin su Port Harcourt da yankin Ogoni da yankin Itsekiri da waye da sauransu. Larura ta sa in muka haɗu da fastoci, zaka iske fasto zai ja maka Bible chapter kaza kaza kaza. To wannan sai tilasta mana, to ai mu ma in chapter ce ba ku bi mu chaptoci ba ai. Saboda haka sai mu ce to Qur'ani chapter ka sura kaza. Ni wannan mabudi na kenan misali wanda ya haifar da haka. La'alla idan baka samu kanka a wannan yanayi ba, kila zai maka ainihin wahala. Amma inda za ka ɗauko abu ne mai sauƙi a matsayinka na alarama, misali ka ɗauka Ƙur'ani na da surori nawa? 114. To ka fara da gomiya gomiya. Wace ce sura ta 10? Sura ta 10 Ƙur'ani, suratu Yunus. Sai ka fara da goma goma. Wace ce sura ta 20? Ɗaha. Ta 30 Rum. Ta 40 Ghafir. Ta 50 Qaf. Ta 60 Mumtahana. Ta 70 na'am. Haka zaka je har ta 80 har ta 90 misali. La uqsimu. Ta 100 daidai wal adiyat. 110 qul huwa. Da 11 birabbil falaq. Da 12. Ta haka idan ka ɗauko wannan zubi ɗin, sannan sai ka koma Bakara ka ce to Bakara tana da ayoyi nawa? 186. Misali lan tanalul birr aya ta nawa ce? 177. Misali ka ɗauki irin wannan tsarin, haka za ka bi, sannan ka dinga yadda kake haddace ayar abin sura, ka kuma haddace lambar aya ɗin, sannan kuma rubutawa. To haka shi ma ainihin hadisi za ka koma cikin littattafan da suke da alfaharis, musamman farsa irin na zamani da sukan ba da wato lambar hadisi da inda aka ɗauko da darajarsa. Musamman ga manhajoji da yawa, application yau a intanet masu irin wannan tsari. Za ka ɗan taɓa ainihin zirr ne kawai misali, car sai fito maka hadisan gaba ɗaya, ya baka lambar da chapter da kuma ainihin kowane malami wa ya fito da hadisin a ciki. So ni'imar ilimi masha Allah ta yawaita a yau. Muna da roƙo Allah ya sa mu ci amfanin wannan baiwar, ya sa mu kuma yi yanda Allah ta'ala yake so. Amma dangane da wanda yake maganar samun ƙwarin ƙwaƙwalwa, ƙwarin hadda, ai ina sauraron wani jawabi mai kama da wannan da ɗaya daga cikin limaman harami matashin nan, wato a Doktor Yasir, Yasir wane ne? Doktor Yasir, sunansa na biyu ne ya ɗan kwanta min kirarin shi.
Yake cewa sun tambayi ɗaya daga cikin malaman da suka yi karatun Ƙur'ani a wurinsu, a Sheikh Al-Akhdar, ya ce babu wata dabara kawai, ba wani magani da zaka sha, kawai abin da ke taimaka ma ƙwarin hadda naci, naci. Saboda haka ka naci, ka ɗauko aya ɗaya ka dage ka maimaita, ka yi amfani da ƙa'idar ma takarrara taƙarrara. Duk abin da ya maimaitu wallahi zai zauna. To ka ɗauki wannan ƙa'idar. Misali ka ɗauki Baƙara kafin Ramadan ya wuce, kullum ka karanta ta, kullum ka karanta ta, ka sauke ta, za ta zauna. Musamman kuma da asubahi akwai wani tsari na an ce Shanaqita mutanen Mauritania suna ƙoƙarin haddace mutum na ilimi. Wani lokaci aka ce da safe, saboda ƙwaƙwalwa a lokacin tatas garai-garai, ba ta da cakuɗaɗɗeniyar duniya tukun a lokacin. To da ka sa karatu idan ka yi ka sake ka maimaita, sannan ka rubuta. To da yardan Allah wannan zai taimake ka wajen riƙe ilimi. Allah ya datar da mu gaba ɗaya, ya sa mu dace, ya mana muwafaqa. To za mu je ga aya ta 203 kamar da na Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Muna cikin gabar bayani kan aikin hajji. Mun ji tun daga faɗin Allah ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat faman farda fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mun ji inda aka karkato, inda Allah ta'ala ya gaya mana thumma afidu afadhan nas, da kuma irin abubuwa na bayanai da suka gabata a baya, wanda cikin ku ya gamu da wato cuta a kansa zai iya aski saboda kurji kamar yadda Ka'ab ibn Ujra yayi, amma kuma ya ba da fidiya. Duk bayanai kan yanda ya kamata aikin hajji ya gudana. To yanzu sai Allah ta'ala ya ce da mu, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a wasu kwanaki ƙididdigaggu. Kwanakin nan biyu ne, akwai ma'lumat, akwai ma'dudat. Kwanaki ma'lumat su ne ayyamut tashriq, kwanakin da ake yin yanka ranar 10 ga wata, 11, 12 har zuwa 13 ko wato kwana uku kenan, ma'lumat kenan. Amma ma'adudat kuma su ne wato ayyamu mina. Ina bayan an riga an ƙara aikin hajji, an yi tawaful ifada, sai Allah ya ce to ku ambaci Allah a cikin kwanaki ma'adudatin, lasabtattu, ƙididdigaggu, ƙirgaggu, ma'adudat. Da zaran an yi tawaful ifada, to a wannan lokaci ake son dukkanin Alhaji ya koma Mina, ya je yi ayyamu Mina. To wannan zaman da ake yi a Mina ana kwana uku ne ga wanda yake so ya yi ta'akhiri. Ga wanda yake so ya yi gaggawa kuwa, to shi babu laifi bayan kwana 2 ya bar filin Mina. Sunna ita ce ranar 10 ga babban sallah, a ranar da alhazai ke zuwa su yi zuga, su yi tawaful ifada, kar ka bari rana ta faɗi maka a Makka. Ana son duk yanda za ka koma don ka je ka kwana a Mina. Tare da in dalili ya sa Rana ta faɗi baka koma ba, babu komai a kanka. Amma a kul ka bari alfijir ya riske ka na ranar da ke biye, sai a je a zauna a Mina. Muna ba da shawara mutum ya je ya zauna a masallacin Khaif da ke Mina, da ya tabbata a ruwaya annabawa 70 sun yi sallah a masallaci. Masallaci ne na ainihin matafiya, har ma'aikatar ashi'un islamiyya wizara takan ma turo malamai, shi kansa limamin zaka iske sallar ƙasar yake yi. Saboda mutum ko dai je tantinsa a hema, to wannan zaman da ake yi a Mina na kwana 2 ga masu ta'ajili ko kwana 3 ga masu ta'akhiri, shine Allah ke nufi ana. Wadhkurullah, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a kwanaki ƙididdigaggu. Nawa ga wata kenan? Idan aka koma ranar 10 ga wata, gobe 11 ga wata an samu kwana 1, 12 ga wata an samu kwana 2. To wanda ke son ya fita a kwana ta biyu kafin faɗuwar rana ya kamata ya fita. In ko rana ta faɗi to sai ka sake ƙarawa zuwa wani shekari. Araftum? Ba a fita a je a yi jifa a waɗannan kwanaki, za a je a yi jifan jamra ne guda uku. Jamra ta farko da tsakuwa bakwai, da jamra ta tsakiya alwusta da tsakonkwani bakwai, sannan jamra ta ƙarshe. Saboda haka a wannan rana ta farko za ka tafi da tsakonkwani bakwai sau uku, 21. Su za ka jifa da su. In kai jifa a wannan, kai addu'a. Idan kai jifa a nan, in kai na ƙarshen ba za ka tsaya ba. An gane ko? Kuma za ka riƙi wannan dutsen ne ka ce bismillah Allahu akbar, kai jifa. Kuskure ne kuma bid'a ne masu cewa wai idan ka tattara duwatsun nan sai ka tara su a cikin wata ƴar tsumma, ka wanke duwatsun, ka fesa musu turare. Wannan ɓata lokaci ne, wasa ka. To washe gari sai ka je kai. To ba a zuwa wannan jifa sai bayan zawal. Mu nisancin abu da son zuciya. Akwai da yawa sai su tafi da sanyin safe, babu wani uzuri, babu dalilin komai. Dan uwa, ka kashe kuɗi ka je ka yi ibada bisa son zuciyarka. Kana iya zuwa ka je ka yi ma iyaye jifa in sun tsufa. Tunda ko dawafi ne ma kana iya ɗaukar babarka a baya aka faɗa ka yi dawafi da ita. An ce Abdullahi ɗan Umar ya ga wani mutum yana kewaye Ka'aba da mahaifiyarsa, ya ɗauke ta a baya. Ya ce, Ibn Umar, ba ka gani na sauke haƙƙin mahaifiyata? Sai ce, ina, ai ko numfashin naƙuda ɗaya da ta yi, ma'ana baka kai abin da za ka biya ta haƙƙin wahala ta sha da kai ba. Kama qil, aka ce ta saboda me? Ya ce li annaka ko li annaha kanat takhdumuka wa anta saghir fatatamanna laka albaqa. Saboda kai kana yaro tana maka hidima, tana fata ka rayu ne. Kai ko yanzu ka ta tsufa, kana mata hidima, wata tamanna lahal fana, kana mata buri ta ƙare. Tunda kakan ji mutane cewa Allah ya samu rabu da su lafiya, me kake nufi? Wannan magana in saha hadha al-khabar, to wannan ya nuna maka wato ainihin yanda uwa ko iyaye ana iya ma dawafi da su idan ba a nan. Balantana yanzu akwai kekuna ma, akwai kekuna na al-muq'adun wanda ba za su iya tafiya ba. Ga sunan hukumar kula da haramin Makka da Madina ƙarƙashin Sheikh Dr. Professor Abdurrahman Sudais hafizahullah sun tanada. Kawai shi na ɗora mutum a kujera ga za ga zarata majiya ƙarfi 'yan Afirka da sauransu su kewaya da kai ka biya su. Araftum? To, da haka Allah ce ku ambaci Allah a kwanaki ƙididdigaggu. Faman ta'ajjala fi yawmain, duk wanda ya gaggawa ya bar filin Mina a cikin kwanaki biyu, na yi bayani, ba shi da laifi. Wa man ta'akhkhara fala ithma alai, amma wanda ya jinkiri har kwana uku ba laifi a kansa. Dukkaninsu an kore laifi. Wanda ya ta'ajili babu laifi, Wanda ya ta'khiri shi ma babu laifi. Amma sai ce liman ittaqa, ga wanda ya tsoraci Allah. To ga wanda ya tsoraci Allah nan ya taƙaita ne ga wanda ya ta'khiri? Sai mu ce a har shi ma wanda ya ta'ajilin, in ba wani son zuciya ba ne, a tunda abokina zai tafi, kai bari in tafi. Kenan kana da matsala a niyya. A ni na yadda Allah ne ya min, ya hore min, ya bani dama, kuma ina da takura. Misali yana da jama'a da zai tafi da su ya je Maka da wuri, akwai uzuri. Ko yana da appointment wajen ganin wani likita misali. Almuhim a sa tsoron Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum ilaihi tuhsharun, ku ɗin nan zuwa ga Allah tuhsharuna ake tayar da ku, shine tuhsharun, ko kace ake tara ku. Saboda tayarwa daban, tarawa daban. An gane? Bayan fitowa daga kabari, wannan fitan ana kiransa annushur, wa ilaihi nushur. A tattara mu kuma a filin tashin kiyama saboda ba da sakamakon aiki, ana kiransa mai alhashar. Allahu akbar. To da haka wanda ya ta'khiri babu laifi, wanda ya yi abin nan babu laifi. Sai dai abin da zai baka mamaki, sai ka iske hukumomin, yani jami'an da ke kula da tanti-tanti a Mina, abin ya zama kamar jiki. Ana kwana biyu sai ga malam an zauna ta koran mutane, ku fita, yalla yalla, ruh ruh. Allah ya ce wanda ya jinkiri babu laifi. Me yasa ba za ku yi tanadi ga duk wanda zai ta'khiri ta'khiri ba? Tunda annabi ta'khiri yayi. Wanda ke son yayi ta'ajili ya fita bayan kwana 2 ba shi da laifi. Amma kar ka mance akwai waɗanda suke son su yi jinkiri har kwana 3. To ka ba su mana. Amma sai ka iska wurin malam wayan kamar kai ka ce kwana, kamar Allah Allah, kai ka ce mutane sun kosa ne, kamar azabta su aka yi. Ya akhi, ka taho wannan wuri neman rahama da albarka da tarin zunubai da lodi lodi na bukatu zuwa ga Ubangiji. Menene naka na gaggawa? Eh, wa kana al-insanu ajula. An halicci mutum mai yawan gaggawa ne. Allah ya samu dace. Wa minan nas, cikin mutane akwai man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Wannan bayani kuma kan halayen mutane ne tare da dalilin saukar ayar, amma kuma abin la'akari gamewar hukuncin. A fayyace mana hali irin na ɗan adam. Cikin mutane akwai wanda yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, zancensa kan rayuwar duniya sai ka gan shi baki rau rau rau, sai baka mamaki wajen zance, kamar da gaske ki. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, amma yana shaidantar da Allah kan abin da ke zuciyarsa ƙarya yake. Wa huwa aladul khisam, mafi tsananin husuma ne wajen yaƙar gaskiya. Wannan hali ne ake gaya mana na wasu daga cikin mutane, Allah kar ka sanya mu cikin su, waɗanda a duniya zaka ji su rau rau rau, suna iya ma kama ayar Qur'ani su murɗe ta don ta dace da bukatarsu na duniya. Zuciyarsa kuwa cike take da gaba da addini ɗin. To cikin mutane ana samun su haka. Wa idza tawalla, irin waɗannan mutane in ya ba da baya, in ya juya zai tafi harkar ta duniya, sa'a fil ardi, sai dinga kai kawo a bayan ƙasa, liyufsida fiha, ƙarshe ya dinga ɓanna a bayan ƙasan. Bayan kuma Allah ya hana fasadi, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan an riga an gyara ta. Wa yuhlikal hartha wan nasl, ya dinga ɓannatar da amfanin gona da kuma tsatso. Wallahu la yuhibbul fasad, alhali Allah baya son fasadi, hadda ma masu ainihin fasadi. Wa idza qila lahu.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Wa idza qila lahu ittaqillah, in aka ce da shi ka ji tsoron Allah mana, mai irin wannan halin, akhadhathu al'izzatu bil ithm, sai girman kai ya kai mai, sai ya ji ya fi ƙarfin a ce da shi ya ji tsoron Allah. Shine sai ka iske izza, buwaya da buroƙoƙo sai ta cafke shi bisa kuma sabon Allah da laifi. To fa hasbuhu jahannam, jahannama ai ta ishe shi. Wala bi'sal mihad, tir da shimfiɗa in jahannama ta kasance ita ce abin da za a shimfiɗa mutum ya kwanta. Nas'alullah salamata wal afiya. Duk wannan fayyace mana ɗabi'u ne na wasu Da halaye. Yanzu aka ce da mutum ka ji tsoron Allah, wanda ya ce da kai ittaqillah, ai gyara kayanka baya zamantowa mai sauke mu ruba, ya sauka ne ai. Wani ji tsoron Allah, tare da ya danganta ga yanda aka ce da wani ji tsoron Allah. Akwai wanda in ka gaya masa izgilanci kuma ake nufi. Ai ƙwarai kuwa, kaga mutum sali yayi abu wanda yake ba shi kake kace ka ji tsoron Allah, sai mu ce to ai kai kila rashin tsoron Allah yasa ka faɗi haka. Amma in ba haka ba, faɗin kalma kalma ce mai daraja, mai izza, muhimmi. Ce ji tsoron Allah, sai ka ce na gode da nasiha din. Ne kai koko fasiki ne kai ma mujrimi. Araftum? Saboda haka mumini ba a ce ji tsoron Allah ya kasance ya damu, ko da mai faɗin ƙarya yake, sai ka ce na gode da kyautar da ka bani, laitaka kai ma ka zamanto haka ɗin. Aya ta gaba.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
A ɗaya ɓarayin kuma idan Ƙur'ani ya gaya maka ga mutanen banza ka kiyaye hanyarsu, sai shi ga kuma na kirki maza kama hanyarsu. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'a ar-radi عن المرء لا تسأل وصل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. Ka kasance tare da kirki. Wa minan nasi, cikin mutane akwai man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda ke sayar da ransa dan neman yardan Allah. Yashri, ai ba yashtari ya ce ba, yashri daga al-ishra, yashtari ko daga al-mabi'a ne, sayowa. Kalli lughal arabiyya. Cikin mutane akwai wanda ke sayar da maran shi ibtigha'a, hadha maf'ulun li ajlihi, dan neman yardan Ubangiji. Mardatillah, yardan Allah ita ce mafi girman abin da bawa zai ba da komai don ya same ta. Saboda in aka ce radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai, to ai ka kare cin riba a rayuwa. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah lalle ra'uf, mai wato ainihin tausayi da jin kai ne ga bayinsa. Allahumma arfa, Allahumma araf bina. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ci gaba.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, wannan kira ne. Ya ayyuhal ladhina amanu, kira na Ubangiji kan kasance iri-iri ko? Akwai kira na Ubangiji na mutuntawa, suna kiransa nida'ul mahmada, kira na Allah ya mutunta ka. Misali nan, saboda ya kira bayinsa da suna na imani, yace allazina amanu, wannan mutuntawa ne ko? Akwai kuma ainihin kira na bayi su kaskanta zuwa gare shi, ya ibadi fattaqun, ya ku bayina. Tun ba ce da kai bawan Allah ba, a ce da kai bawan wa? Duk lokacin da aka danganta ka zuwa ga wani gabauta, an ci mutuncinka. In ka ce ya kai bawan kuɗi, ya suka ne ko yabo ne? Amma ya bawan Allah, sai ka ce alhamdulillah. To wannan ana kira nida'ul mahamada. Akwai kuma nida'ul mazamma, kira amma na wulakanci ne. Ya ayyuhal ladzina kafaru, Allah bai faɗa ba? Allazina kafaru la ta'tadiru al-yawm, sai ya kira su da mummunan suna saboda sun yi ne wannan kiran aina abin. Akwai kuma kira wanda ke nuna dangantaka ne. Ya bani Isra'il, ina an kira su ne an danganta su ga kakansu. Ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin, an danganta mu zuwa kakanmu annabi Adam. Akwai kuma kiran da ba yabo ba suka ciki. Ya ayyuhan nas, ya ko mutane. To me sukan ciki? To ba annasu din ba ne? Kawai dai a kira ku ne ana son a nuna saƙon ya game kowa da kowa.
To duk cikin waɗannan aji aji na kira, wanne muka fi so ne? Alladhina amanu. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, ɗan Mas'ud, yake cewa cikin abin da nake tuna, ya ce in ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to a'irhu sam'aka fa inna rabbaka wa malikaka wa khaliqaka yunadika wala yunadika illa imma li ya'muraka fa atamir aw liyanhaka fantahi. Lallai ka ara ma Allah kunninka dan mamallakinka yana kiranka da ɗayan biyu, ko dai zai umarce ka to ka umartu, ko zai hane ka to ka hannu. To a nan ku ji kiran, ya ku waɗanda suka yi imani, sai ce udkhulu fi silmi kafatan. Udkhulu, ku shiga cikin as-silmi, musulunci gaba ɗaya. Ma'ana in za ka yi musulunci, yi musulunci gaba ɗaya kawai. Araftum as-silmi al-islam. Kenan kuskure ne mutum ya zamanto wai yayi ta summal ladina amanu thumma alladhina kafaru. La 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 la. Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfir lahum wala liyahdihim sabila. To kaga musuluncin munafikai kenan. Shi musulmi ya shiga musulunci ne gaba ɗaya kacokan tsundum. Ba magana cewa wai akwai abin da za ka yi lokaci ne na Allah, wannan kuma lokaci ne naka na kanka. Wannan falsafa ce ta kafirai. Duk musulmin da a dalilin wai ko karatun boko ko wayewa yana da wani lokaci nashi, har zai ce idan abu yana da daɗi a gare ka ko ya haramta, in dai ƙarshe akwai samun daɗi, to ka mance da magana haramci. Har ka iske suna aiki da wata ƙa'ida mummuna, wai the end justifies the means, al-ghayatu tubarriru wasila. Wai in dai a ƙarshe in kai abu, in dai za ka ji daɗi, ba za a kama ka ba, za a kunyata ba, to manta da maganar Allah ya haramta kawai. Wannan ba musulunci ba ne. Kuma duk musulmin da ya kuskura ya rudu da wannan, to ba musulunci yake ba. Dan ya sani kafin ya mutu ya zalunci kanshi. Ka'idar Ubangiji, ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kaffa. Ya ke mai sa hijabi in zaki je islamiyya, amma lokacin biki da burede ki ci a gwargwaro, an gane ko, saboda nuna ma duniya ado, bai shiga musulunci gaba ɗaya ba. An bani labarin wai wani lecturer ne a jami'a, subhanallah, wani yaro ya ce da shi, sa da Allah ka dubi girman Allah ka taimake kai, ni ba aikin Allah nake ba, aikin jami'a nake. Kuma ya bani mamaki, ya ce wallahi har da wandonsa ɗangalale da gemu. Na ce to mugu ne, mayaudari ne, musulmiya ne. Dama akwai musulmi, akwai musulmusul, akwai musulsulsulsul, akwai musulmiya. Musulmin riga ne cikin waɗanda yukhadi'una Allah wallazina amanu ne. Me ya zafi, me ya kawo wannan magana? Ko kana aikin jami'ar wa? A'udhu billah. Malamin jami'a nagartacce, ai musulunci shine jagoransa ai. To irin wannan Allah ya tsare mu ya kare mu. Ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, a kasuwanci, a sassaka, a girtanci, a ɗalibci, a karatu, a komai. Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Araftum? Wala tattabi'u. Dan Allah ya kira mu, to zai ba da umarni. Ya ba da umarni da ya ce me? Udkhulu fi silmi kafa. Ya kuma yi hani, sai ce wala tattabi'u, saboda ba zai yiwu ka shiga musulunci gaba ɗaya ba baka juya ma shedan baya ba. To kar ku bi hanyoyi na shedan, tun daga waswasi da ƙawata maka haram da abin da ya kama da haka. Sai ya allala wannan hani, ya ce innahu lakum, shi fa shedan gare ku aduwwun, sai da ya sifata ma aduwancin, abokin gaba ne ƙarara, firi falo, baya ɓoyewa. Shedan wallahi babban abokin gaban mutum ne. Ina karanta wani labari, wani mutum ya zo zai yi sallah, sai ya jingina da bango, bangon a jikin masallaci ne. Ashe bangon ya rarake a ƙasa, bangon yana gab da ya rifto ya faɗa kan duk wanda ya jingina da shi.
Shi ko mutumin ya jingina da bangon ne yana jiran lokacin sallah. Iblis da ya zo sai ma abin wata irin dirasa maidaniya, field work, sai ga lalle mutumin nan in ya ƙyale shi akwai wata kilanci da yiwuwar wannan ginin ya faɗo masa, kuma sallah yake so yi. Sai shaidan ya ga to ai yayi hasarar shi, saboda idan ginin ya faɗo masa tun da jiran sallah yake akwai yiwuwar Allah ya bashi shahada, shi kuma ya hasarar shi. Sai ce da shi, tashi bawan Allah, qum fa salli, qum, tashi kai sallah, lokaci yayi. Mutumin da ya firgici, kai Allah ya saka maka, ya ce kar ka gode min, bana buƙatar addu'ar taka, ni in tashe ka kai sallar ita ce riba ta yanzu, saboda in na bari akwai wata kilanci da yiwuwar kila ka samu shi na yi hasarar ka. Ci ga hadari in ka koma Kano min ashabi sa'ir, ka tsare mu da shar, ka kare mu. Fa in zalaltum, idan kuwa kuka yi talaɓeɓiya, ma'ana kuka bari kuka yi zamiya, kuka taka dafara akan siminti irin na barin hanyar alkhairi, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji sun je gare ku, fa'alamu, to ku sani, annallaha, cewa shi fa Allah azizun mabuwayi ne, gagara misali buwayi, hakimin kuma gwani ne. Allah yana da izza, yana da hikima. Dan mutum yana da izza babu hikima, sai ka izza ba ta da kyau. Yana da izza ta mulki amma ba shi da hikima, ya zai yi? Ko kuma yana da hikima ga ilimi amma ba shi da ainihin power da zai. To Allah ta'ala ya tara ma kansa wannan a mafi cikar yanayi. Allah shine azizun mabuwayi, hakimun kuma gwani. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamam. Yau mutane me suke jira fiye da Allah ya zo musu ranan sakamako a cikin wato tarin inuwoyi na daga gajimare a yanayin da ya dace da sifarsa. Ahlus sunna idan Ubangiji ya ambaci sifa wanda yake abu ne wanda ya shafi sifofi nashi da baka san kaifiya da yanayin ba, baka da dalilin ka ce za ka yi wani ta'atili wai saboda gudun tashbihi. Wannan tsari ne irin na 'yan bid'a, 'yan at-tafsir al-ishari fi ishara kaza kaza misali. Har ka iske suna da wata ƙa'ida wai wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu aw fawidhu wa rum tanziha. Wai dukkan nassi da ya nuna tashbihi ba za ka yi masa tawili kawai, ko ka yi tafwid ka ce ni ban sani ba, wa rum tanziha saboda ka samu tanzihi. Wannan za ka samu tafsirai irin su tafsirin al-Imam al-Alusi, Allah ya ji kanshi, Ruhul Ma'ani, cike ke da irin wannan misali a tafsirin al-Isha, Ishari, al-Batil da sauransu. Ina faɗin wannan domin ɗalibin ilimi, ɗalibin hadisi ya san littattafan tafsiri da zai dinga ainihin mutala'a. Ba abin da mutane suke jira illa Allah ya zo musu. Na'am, Allah ya tabbatar maka kansa da zuwa. Zuwan kamar ya Allahu alam. Amanna bi anna Allah ya'ti ala kayfiyat la na'lamuha. Ayoyin sifofi ku zartar da su yanda suke. Baka da takyifi, babu tashbihi. An gane ko? Ko da na ce da kai mushabbihi ne, sai ka ce kai kuma mu'attili ne ko? Kana ta'atili. Allah ya kira kanshi da abu, ka ce a Allah bai iya ba kenan. Ko? Waja'a rabbuka, a hukuncin Ubangijinka ya zo. Allah bai san larabcin da zai faɗa ya sai kai. A antum a'lamu amillah? Araftum? Saboda haka ba abin da mutane ke jira face Allah ya zo musu. Ranar faslul qada fi dhulal min al-ghamam, cikin inuwoyi na gajimare irin nasa na kun fayakun. Wal mala'ika, tare da mala'iku su zo saboda ainihin ba da sakamako, kowa ya ga sakamakon aikinsa. Wa qudiya al-amru, a wannan rana an yanke al'amari. Khalas. Fariqun fil janna, Allah ka samu cikin su, wa fariqun fis sa'ir. An riga an yanke al'amr. Wa ila Allah turja'u al-umur, al'amura duk zuwa ga Allah ake mayar da su.
Aya ta gaba.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Yau ka tambayi banu Isra'il mana, ya Rasulallah, tambaye su. Kam, yau sau nawa ne, suka ce kam khabariya ko? Sau nawa ne muka ba su wato aya ko daga cikin ayoyinmu na fili ƙarara. Mun ba su ayoyi da ke tabbatar da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi iri-iri, amma suka juya baya. To ka sani, wa man yubaddil ni'matallah, duk wanda ya musanya, ya canza ni'imar Allah, min ba'di ma ja'athu, bayan ta zo mai, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Zuyyina lil ladhina kafaru.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyyina lil ladhina kafaru al hayatud dunya, an ƙawata ma waɗanda suka kafirce rayuwar duniya. Kalli wannan magana. Zuyyina lillazina kafaru hayatud dunya. Da haka ita suka sani. Kafirai an ƙawata musu duniya, ba su ganin komai in ba ita ba. A ji daɗi, a gwangwaje, a more, a hole, shi kenan kawai. An gane? To kai mumini fa, sai Allah ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, suna izgilanci ga waɗanda suka yi imani. Har ka ji ana cewa ku kenan kullum riko da addini. Madadin ku fahimci ana ƙarni na 21, zamanin wayewar ɗan adam, zamanin da aka ci gaba, zamanin da aka ce duniyar wata, har akwai masu tunanin addini lokaci ya yi amma aje shi gefe. Har akwai shaiɗanun da suka bayyana suna cewa God is dead. Ku ji wannan da kyau, musamman ga ɗaliban da ke jami'o'i masu fita karatuttuka waje, don gwargwado mun zaga duniya mun ga irin wannan balahira da ke faruwa. Yaƙar addini, amma su suna riƙe nasu ba al'adu. Ka san da wannan. Yawwa. Akwai wata ƙabila ana kiranta Amish. Bari in ba ku misali. Mutanen nan ana kiransu Amish. Amerikawa ne. Suna nan a fitattun jihohi kamar biyar ko fiye da haka Amerika. Suna jihar Pennsylvania, suna ainihin jihar Indiana, suna nan a cikin ainihin wato jihar Ohio. An gane ko? Suna nan da yawa. Na taɓa bi ta ainihin unguwarsu daga birnin New York wataran zan tafi Pennsylvania. To da yake ta mota muka bi, doguwar tafiya. Da ka zo ƙauyensu za ga an rubuta maka. Wato mutanen ba su hawan mota. Sam, ba ruwansu da talabijin. Ba su amfani da waya. A America kuma. A America sunansu Amish. Ko cikin Google ka shiga Amish. Sun ce su sam ba ruwansu da duniyan nan, ƙazanta ce. Suna ainihin bin wani fitaccen malamin coci ne na ƙarni 15, Jacob Jacobins. Asalinsu Jamusawa ne. Turancinsu yana da wato gaure da wani nau'i na ainihin wato Germanic language. To ta unguwarsu ni na bi don ganin ƙwaƙwaf. Da ka zo unguwar sai dai ka ga keken dawaki kawai. Keke suke hawa. Kuma za a ga matansu da shiga yadda ka san musulmi. Yaro in ya kai shekara 18 dole ya aure, kuma sai ya bar gemu. In ko baya so, tunda America ce, to yayi bankwana da al'umma. Ya zo a tara manya, to ni fa ba zan bi wannan tsarin naku ba, zan shiga cikin gari. Kuma sai a yi sallama da shi. Kuma America tana mutunta su, sam ba ta kyamar su. Noma suke yi, gidi.
Sun riƙe addininsu da mutum. Na ce, a kaga shegantaka, suna aurar da 'ya'yansu a 18, amma kuke zagin mu? Wallahi abin da mun mamaki. Kabilar Amish kenan. In suka yi aure ba da a yi saki ba, kin zo kenan. Abu da bin mamaki. Kuma su suna haka ne akan wai suna bin asalin karantarwar coci ta asali. Araftun? Suna nan a wannan yanki da na gaya muku. Ba sa zuwa jami'o'i na America, ba sa zaɓe, kuma ana mutunta 'yancinsu na 'yan ƙasa. Ba wani magana ko wai an hana mutum ɗan adam, disenfranchisement, disenfranchisement. Ba su da wannan. Wani turanci ne wannan? Wai an hana ka damar ainihin zaɓe. To su sun ce duk ɗagutanci ne a irin nasu fahimtar. Abin da nake cewa laifin me? Ana kare mutuncin su, ka taɓa su ka gani. To amma inda musulunci ne ke da wannan, wayyo ci baya ne, barbarism ne, backwardness ne, retro, ka ji turanci iri-iri. Ko daga yana turanci ya fito, oh, irin na shedan, a'udhu billah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an ƙawata ma waɗanda suka kafirce rayuwar duniyan nan, wa yaskharuna min alladhina amanu, suna yin izgilanci da waɗanda ainihin suka yi imani. To shi yasa mumini kar ka yi wa ɗan uwanka mumini izgilanci. Ai ka gan shi ya wani barge mu kamar ɗan bunsuru. Musulmi ke wannan magana, wallahi sai ka halaka, sai ka zama kafiri. Ka je ka dingila wando kamar mai shirin tsallake wuta. Addinin kake masa izgilanci. Kin je kin sa hijabi ai saboda muni ne, ai alamar kyau ki fito a karan jikinki. Akwai musulmin da ke kiran kansu musulmi suna irin wannan aiki irin na kafirai, ƴan dakon kafirai ne. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu, ya tsare mana imanin mu. Zuyina lillazina kafaru, maimaita, an ƙawata makafirai rayuwar duniya, wa yaskharuna, suna yin izgilanci, min alladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wallazina taqaw fawqahum yawm alqiyama, waɗanda suka ji tsoron Allah amma suna saman tsoron tashin alqiyama. Kiyama za ta zo. Ran mutum da gani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu al-insani khazula. Ran tashin kiyama kafiri ya cizon yatsa, haythu la tanfa'u nadamatu. To kada musulmi ka zamanto ka kiyaye. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah yana azurta waɗanda yake so, ko ka ce wanda yake so, man yasha. Allah ka azurta mu bighairi hisab, yau ba tare da wani adadi ba, sai ya tuɗaɗo, ya hambuɗo, ya antayo, ya maka indororon dukiya babu lissafi. Allah kenan mai kyauta da ƙari. To Allah ka ba mu arzikinka wanda babu iyaka. In ka ba mu, ka ba mu zuciyar ciyar da dukiya ala nahwi alladhi yurdika anna ya rabbal alamin. Yan uwa masu girma, Allah ya ƙara mana albarka cikin Qur'ani. Muna tawassuli da irin wannan majalisi, Allah ka kawo mana sauƙi dukkanin cuta, Allah ka raba mu da ita ya rabbal alamin. Allah ka haɓaka arzikin ƙasarmu, ka kare garinmu da dukkanin ƙasashen musulmi waɗanda suka koma zuwa ga Allah da imani, Allah ka ji kansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum.